Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yau da muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da zaki amfani da ita domin ki rage tumbi ko kuma ki rage ƙiban jiki gaba ɗaya. Na san mun yi bidiyoyi a baya akan yadda za a rage ƙiban jiki, to yanzu ma shine da muka samu wata damar muka ƙara bincikowa wata hanya mai sauƙi da zaki amfani da ita domin ki maganin wannan matsala ɗin, ma'ana ki rage ƙiban jikinki ko kuma masu tumbi da suke so su rage ƙiban wannan tumbin nasu. To ga wata hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wannan matsala ɗin. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To bara mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Idan kina so ki haɗa wannan sinadari da muke magana na rage ƙiba ko kuma na rage tumbi, wanda wannan sinadari zai iya aiki akan maza, zai kuma iya aiki akan mata gaba ɗaya. Kowa zai iya amfani da wannan hanya ɗin domin ya magance wannan matsala ɗin, ko ta rage tumbi ko kuma ta rage ƙiba. So idan kina so ki wannan sinadari, abubuwan da ke buƙata ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Na farko za ki nemi jinja ɗinki, wato citta. Citta da muka sani ta Hausa za ki iya nema, za ki iya neman ɗanya, za ki iya neman busasshiya. Idan busasshiya ce za ki iya neman garinta, idan ɗanya ce kuma za ki iya tafasa ta haka. Sai kuma ki nemi lemon tsami, sannan kuma sai ki nemi zuma. Abubuwa ukun nan da su za a haɗa wannan sinadarin. Yanda kuwa za ki shine idan kika samu, ko in ce idan kuka samu wannan sinadaran da muka faɗa guda uku, to za ki samu a ruwanki mai tsafta. Idan kika samu ruwanki kamar kofi guda, sai ki samu sai ki zuba a cikin tukunya da ki tafasa. Idan kika zuba a cikin tukunya, sai ki fara tafasa wannan ruwan. Idan kika fara tafasa wannan ruwan ya tafasa, idan cittan nan taki a gari take sosai, ki ɗebi kamar cokali ɗaya sai ki zuba. Idan ma a ɗanya take, to za ki iya yayyanka ta, ki yayyanka ta sai ki zuba, sai ki bar shi ya tafasa at least ya kamar minti 10 yana tafasa. Idan ya minti 10 yana tafasa, to duk sinadaran da suke jikin wannan tafarnuwan zai zama na sun zama a cikin wannan ruwan. So idan ya tafasa sai ki sauke shi. Idan ya kika sauke shi, sai ki bari ya ɗan sha iska, amma ba a so ya huce sosai, ana so a ɗan sha shi da ɗan ɗumin shi zan ce, ko kuma da ɗan zafin shi kaɗan haka. So sai ki zuba a kofi sai ki tace shi. Idan kika tace shi sai ki zuba a kofi wannan ruwan, na san ruwan zai ragu. To idan ya ragu dama haka ake so. Sai ki ɗebi zuman ki kamar cokali 2 sai ki zuba a ciki sai ki gauraya. Idan kika gauraya sai ki samu lemon tsamin ki sai ki raba biyu. Idan kika raba lemon tsamin nan naki guda biyu gida biyu, sai ki ɗauki rabin nan sai ki matsa shi a cikin wannan ruwan. Idan kuka matsa wannan ruwan, wannan rabin lemon tsamin a cikin wannan ruwan, to kun ga haɗin ku ya haɗu. Sai kuma a ƙara gauraya shi da cokali sai ana sha wannan haɗi. Ana so a sha wannan haɗi ne da safe kafin a ci komai. Kullum da safe idan kika tashi kafin ki ci komai sai ki ɗauki wannan haɗi sai ki sha. To insha Allah in dai kina amfani da wannan sinadari kullum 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 kullum, da kwana 3 zuwa kwana 7, ke akan kanki ko kai akan kanka zaka ji cewa eh ka fara samun canji, ma'ana a wannan ƙiban da kake so ka rage ko tumbin nan da kake so ka rage ko da kuke so ku rage, za ku ga ya ragu sosai. Wanda in dai kuka ci gaba da amfani da wannan sinadarin za ku ga wannan matsala taku ta kau. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.